Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Auta MG Boy, Hamisu Breaker, Garzali Miko, Isa Ayagi, Adam A. Zango, Naziru Sarkin Waƙa, Nura M Inuwa. Waye ne gwaninka, waye ne sarki a cikin wa'annan mawaƙa da na lissafo guda wajen bakwai zuwa takwas? Wacan Garzali Miko, Isa Ayagi, Hamisu Breaker, Auta MG, Nura M Inuwa, Adam A. Zango. Waye ne sarki a cikin wa'annan mawaƙa guda huɗu zuwa bakwai da na lissafo? To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon shirin wacce ta yana mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Kamar yadda muka yi muku bayani a farko, tsakanin mawaƙan nan guda huɗu zuwa biyar, waye ne gwaninka, waye ne sarki a cikinsu, waye ne ya fi wani iya waƙa, waye ne ya fi wani iya bin salon soyayya a cikin waƙar shi? Kamar yadda kuka sani dai, kowane mawaƙi ya iya waƙa ne sosai a cikin wa'annan mawaƙa da na lissafo guda biyar zuwa shida. Hamisu Breaker, idan ba ku manta ba, shahararren mawaƙi ne wannan ya tashe sosai a cikin ƙasarmu ta Najeriya, mai suna inda ba a tsammani. Kuma Hamisu Breaker ya iya waƙoƙi kala-kala wannan masoyanki suke sauraro da soyayya sosai. Haka zalika shi ma ya je ƙasashe da dama na cikin ƙasashen Afirka domin gudanar da wasannin shi, watan shi Hamisu Breaker. Na tabbata ɗan uwa, Hamisu Breaker yana burge ka, in ma baya burge ka a cikin wannan mawaƙa, dole za a samu wanda yake burge ka. Domin Hamisu Breaker ya ɗau zakaran gwajin dafi a wannan shekara da muke ciki ta 2020 da kuma shekarar da ta wuce ta 2020 da kuma shekarar da muke ciki, watan yanzu 2021. Haka zalika shi ma Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne wanda ya yi suna a cikin faɗin Najeriya, wanda yake da ɗimbin masoya inda mutane ba sa taɓa tsammani. Kuma shi wannan mawaƙi ya kasance mawaƙi ne wanda ya iya waƙoƙi na soyayya da kuma kalamai masu ratsa zuciya, masu kwantar da hankali a cikin waƙoƙin shi, watan Auta MG Boy. Kuma Auta MG Boy ya kasance da na biyu yana da haƙuri sosai, ga kawaici, kuma ga shi dai a ɓangaren da waƙoƙin shi baya irin nuna son kan nan, yakan yi waƙa ma bai fi hau bidiyon ta ba ya ba wani ya hau. Kuma wannan mawaƙi ya shahara ne sosai wajen yin waƙoƙi na soyayya, tunda a baya ya saka mana wasu waƙoƙi masu ma'ana masu ratsa zuciya a shekaru 2 baya. Kazalika yanzu ma ya saki wata waƙa wacce take nunawa ake saka ta a cikin wannan shiri wani suna Farin Wata Sha Kallo. To ɗan uwa, na san kana kallon wannan shiri. Sai Garzali Miko, shi ma Garzali Miko shahararren mawaƙi ne wanda duniya ta sani ake labarin shi sosai a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Domin Garzali Miko ya shahara sosai wajen ɓangaren waƙoƙi kala-kala daban-daban masu kwantar da hankali, masu nishaɗi, masu ratsa zuciya. Mawaƙin da ba iya nan ya tsaya ba, yana yin waƙoƙi kala-kala har ma salon yin hip hop, watan waƙar hip hop wacce ake yin ta dai. Na san kana jin waƙoƙin shi. Shi kuma ɗayan mawaƙin watakan Isa Ayagi. Isa Ayagi shi ma shahararren mawaƙi ne wanda duniya ta sani ake labarin shi sosai. Ya yi waƙoƙi da dama Isa Ayagi na soyayya masu kwantar da hankali. Haka zalika Isa Ayagi ya kasance mawaƙi na ɗaya wanda iya waƙoƙi kala daban-daban, hip hop, nanaye da sauran dai waƙoƙi. To ɗan uwa, wannan mawaƙi dai ya ba mutane mamaki shi ma sosai. Shi Nura M Inuwa. Haka zalika shi ma Nura M Inuwa ya kasance mawaƙi na ɗaya wanda ya yi suna a cikin faɗin Najeriya da kuma ƙasashen Afirka. Ƙasashe dai da dama. Shi wannan mawaƙi ya kasance zahiri gwarzo mai faɗakarwa cikin waƙoƙin shi da dama, watan Nura M Inuwa. Nura M Inuwa ba ƙaramin mawaƙi ba ne wanda ya kamata a tsaya ana kallo, mawaƙi ne wanda ya kamata a jajirce masa sosai, saboda mawaƙi ne wanda ke da ɗimbin masoya a faɗin Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Mawaƙin yana waƙoƙi kala daban-daban, yakan tura saƙo kala-kala a cikin waƙoƙin shi da dama. Kuma Nura M Inuwa ya kasance yana waƙa ne kala daban-daban. Idan ka ji wata waƙa ta yi ma, kawai dai za ka ji ta ne sakamakon waƙa ta yi ta kasance mai daɗi, mai ban nishaɗi da kuma ratsa zuciya da kwantar da hankali.
Shi kuma ɗaya mawaƙin watan Adam A. Zango. Adam A. Zango ya shahara wajen waƙoƙi hip hop da kuma nanaye, da kuma shi jarumi ne a cikin fina-finan Kannywood. Adam A. Zango idan ya fito a cikin fim a Kannywood yana girgiza maza. Kuma Adam A. Zango yana ɗimbin masoya a cikin ƙasar nan ta Najeriya da sauran ƙasashe na ƙetare. Adam A. Zango da ya kasance mawaƙi ne, kuma actor, kuma darakto ne, kuma yakan buga waƙa, yakan haɗa kiɗa, kuma ya yi mix down da duk abin da kuka sani da Adam A. Zango ina ɗaya daga ciki. Ya yi ambassador ne na kamfanin MTN. Adam A. Zango ya shahara shi ma sosai wajen ɓangarori da dama a cikin masana'antar Kannywood. To jama'a, na tabbata ka ji wannan bayani da na yi. A cikin wannan mawaƙa guda shida, ka tantance mun gwaninka, kai mun comment da sunan mawaƙin da kake so a ƙasan wannan bidiyo. Idan ka kasance wannan shine farkon ziyartar ka wannan ta mai suna Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka duba ƙasan bidiyon nan, za ga alamar ja inda aka rubuta subscribing. Ka taimaka ka danna mun ita da kuma alamar like, domin hakan shine ke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku.